بسم الله الرحمن الرحيم. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 17 ga watan uku shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Yasin. A yau za mu ci gaba daga aya ta 41 insha Allah. Kuma wannan karatun yana ɗauke da bayani akan yawan busar ƙaho, yawan busar da za a yi a ƙarshen duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana ayoyin da suke tabbatar da ƙuduransa Sai ya ce wa ayatul lahum.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون.
Wa ayatul lahum, Allah ya ce kuma wani abin lura ga mutane mai tabbatar da ƙuduran Allah. Wani abin lura ga mutane wanda yake tabbatar ma mutane ƙuduran Allah ta fi gaban misali, ba abin da ya gagara Allah. Anna hamalna zurriyatahum, mu mun ɗauki zuriyarsu, fil fulkil mashhun, a cikin wani jirgin ruwa maƙararre. Idan aka ce al-mashhun, ana nufin al-mamlu'u minan nasi wat tayri wal haywani kulliha. Wannan jirgin ana nufin jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce wannan yana nuna maka kuduran Allah. Za ka gane a ce maka duk duniyan nan, duk wani abin da ka gani yana da rai, to wallahi ya shiga cikin jirgin Annabi Nuhu sosai, domin abin da Allah ya faɗa, summa agraqna ba'dul baqi. Duk wanda bai shiga wannan jirgin ba, Allah ya hallaka shi. Kuma in ka dubi Suratu Hud aya ta 40, nan ma za ka gane cewar wanda duk bai shiga jirgin nan ba ya halaka. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Allah ya ce qul nahmil fiha min kullin, min kullin. Allah ya ce ya gaya ma Annabi Nuhu, duk wata halitta ka ɗauki namiji da mace ka sa a wannan jirgin. Duk wata halitta, tunda aka ce min kullin, kaga ya gwada cewar wanda duk abin da ka gan shi a duniya a yau, to babu shakka asalinsa Annabi Nuhu alaihi salam ya sa shi a cikin jirgin ruwan nan. To don haka yasa tunanin abin yana gigita hankalin ɗan adam. Shi yasa Allah ya kawo shi a matsayin ƙuduransa. Shi musulmi ya sani babu abin da ya gagara Allah. Amma wallahi a yanzu haka akwai masana kimiyya waɗanda suke ƙaryata ma an taɓa samun zamanin Annabi Nuhu, bare ma a samu jirgi guda wanda zai ɗebi halittun Allah. To kaga duk wanda ke shakkan wannan ba musulmi ba ne. Sannan kuma duk wanda yake shakkar Allah zai iya haka, to babu shakka ya ƙaryata ƙuduran Allah. Idan mutum ya ƙaryata ƙuduran Allah, imaninsa da ƙaddara bata cika ba, saboda haka kafiri ne. Don haka Allah ya ce alama ce da take nuna ma ɗan adam ƙuduransa, ai shi yasa ya kawo ta a matsayin aya. Wa ayatul lahum, abin lura ne game da ƙuduran Allah, anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki zuriyarsu, fil fulkil mashhun, a wani jirgin ruwa makararre. In ka dubi Suratu Shu'ara'i aya ta 119, abin da Allah ya ce, fa'anjainahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun. Mun tseratar da Annabi Nuhu da waɗanda suke tare da shi a cikin wani jirgi makararre. Kaga nan ma Allah ya kira shi al-mashhun. Idan aka ce al-mashhun, ana nufin al-mamlu'u, wanda an cika shi. Me Allah ya ce? Thumma agraqna ba'dul baqin. Saboda haka sai muka hallaka waɗanda suka saura. Wato ba wai abin mamakin shine jirgin ruwan ba. Amma nafsul malak, nafsul falaki falaysa bi'ajabin. Shi jirgin ruwan ba abin mamaki ba ne, babu shakka. Me abin mamaki? Yanda Allah ya ɗauki duk wata halitta mai rai a jirgin shine abin mamaki. Don haka kar ka ɗauka wai jirgin ne Allah yake ba mu misali da shi, a'a. Wa ayatul lahum anna hamalna, kaga kenan abin luran shine yanda Allah ya iya ɗaukan halittu gaba ɗaya ya zuba a wannan jirgin, shine abin lura, ba jirgin ba, ba wai jirgin ba ne. Inda a ce jirgin ne abin mamaki, da Allah Maɗaukaki ba zai kawo anna hamalna zurriyatahum ba fil fulki, da alfulku din shine za a yi magana a kansa, ba akan alfulku ake magana ba. Ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum, wannan shine abin lura. Saboda haka yasa ɗaukan halittun Allah a jirgin Annabi Nuhu Wallahi yana daga cikin abin da suke tabbatar da ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu mai yadda sai mai imani. Allah ka ƙarfafa mana imani. To wannan ya zo a labarai da yawa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka da in kayi inkarin wani gefe, to maganar musuluncin mutum ma bata ma taso ba. Inda aka samu matsala a nan shine, idan ka dubi wannan aya, Allah Maɗaukaki ya ce abin lura ga mutane, anna hamalnahum, ai anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki zuriyarsu. Kaga Allah yana cewa ya ɗauki zuriyar mu mutane gaba ɗaya, ya ɗauki zuriyar mutane a cikin wannan jirgi. To shin zuriya tana ɗaukan ma'anar iyaye ne ko kuma ‘ya'ya? Kalma ta zurriya tana ɗaukan ma'anar iyaye? Akwai malaman da suke ganin babu shakka wannan kalma tana cikin dalilai da yasa yuqalu lizurriya alal aba'i. Kaga kenan ana nufin iyaye zuriya ne, ba ‘ya'ya kawai ba. Saboda idan Allah yana ba mu misali da jirgin Annabi Nuhu, kaga ba za a ce ‘ya'yanmu ba, sai dai a ce me? Iyayenmu. Saboda dukkanmu babu mai rai a wannan lokaci, dukkanmu zuriyar waɗanda suka fito daga jirgin Annabi Nuhu ne. Kaga kenan ba za a ce ‘ya'yanmu ba, sai dai a ce iyayenmu. Saboda haka Allah yana ba da misali da cewa daga cikin abin mamaki, abin lura game da ƙuduran Allah, ya ɗauki iyayenku a jirgin ruwan Annabi Nuhu. So kaga kenan kalmar zurriya ta ɗauki ma'anar al'aba'u. Ashe kenan da Larabci ana iya kiran iyaye da sunan zurriya. Zai yiwu, saboda haka sai malamai suka kasu kashi biyu. Masana Larabci suna cewa ita wannan kalma ta azzurriya min al-abdadi, tana daga kishi kalma da take ɗaukan kishiyar ma'ana. Saboda haka zaka iya amfani da kalmar zurriya kana nufin ‘ya'yanka, kana iya amfani da kalmar zurriya kana nufin iyayenka. Kaga kenan tana ɗaukan opposite meaning, shine al-abdad. Wannan yana daga fahimtar Ibn Faris. In ka dubi littafin sa Maqayisul Lugha a mujallar na 2 shafi na 352. Haka nan Al-Mufradatu, littafin al-Imam Ar-Ragib al-Asfahani, shafi na 327. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana daga cikin malamai da suke nuna kuskuren haka. Yayi magana akan wannan ayar a littafinsa Bada'i'ul Fawaid a mujallar na 2 shafin 159, ya ce fihi qawlani. Ita wannan aya ta samu fahimta kashi biyu. Ahaduhuma annahum yusammuna dhurriya aidan. Shine dalili da muka gabatar. Akwai malaman da suke ganin iyaye ana iya kiransu zuriya, ‘ya'ya ma ana iya kiransu zuriya. To kuma wannan aya tana cikin dalilai da suke kafa hujja da su akan cewar ana iya kiran iyaye da cewa zuriya, domin a nan Allah yana magana ne akan iyayenmu ba ‘ya'yanmu ba, amma sai kawo kalmar zuriya. To amma mafi yawan malamai suna inkarin wannan fassara min ahlil lugha, wa qalu la yajuzu hadha fi lugha. Mafi yawan malamai sun ce ba zai taɓa yiwuwa a harshen Larabci a kira iyaye da sunan zuriya ba. Iyaye ba a kiransu zuriya, al'aba'u ne. Idan aka zo zuriya ana nufin ‘ya'ya. Saboda haka ƙasarka ita ce zuriya, samanka iyaye ne. Don haka ba za a taɓa canza ma'anar ba. Akwai waɗanda ba sa ganin dacewar haka ɗin. Misalinsa shine a cikin Alƙur'ani Allah ya nuna cewar kowace kalma tana ɗaukar ma'anarta. Kamar misali a Suratul An'am, inda Allah ya jera annabawa, aya ta 87, sai Allah ya ce wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim. Kaga Allah ya haɗa su, wa min aba'ihim wa zurriyatihim. Ashe al'aba'u daban, az-zurriya daban. Saboda ka kaga kenan ba za a ɗauki kalmar az-zurriya a ba ma al'aba'u ba, kamar yadda ba za a ɗauki al'aba'u a ba ma zurriya ba. Don haka a nan ya za mu fassara wannan aya? Yadda za mu fassara ita wannan aya shine Allah Maɗaukaki ya ce wa min ayatihi, wato Yana daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki jinsin zuriyarsu, fil fulkil mashhun, a cikin wani jirgi da aka makare. To wannan fasara ta yi, mun ɗauki jinsin zuriyarsu a cikin wani jirgi wanda an makare shi. Wannan ita ce fassara mafi inganci, domin idan aka ce an ɗauki jinsin zuriya, ai ba mu ba ne. Kaga an ɗauki jinsin ‘ya'yanmu, saboda Annabi Nuhu ɗan adam ne. Annabi Nuhu ɗan adam ne, kuma Allah Maɗaukaki ya ce Allah ya saka Annabi Nuhu da ‘ya'yansa humul baqun. Ashe kaga idan ana maganan zuriya ba mu ba, sai a ce jinsin zuriyar mu Allah ya saka su a jirgin ruwa. Wannan ita ce fassarar da ta dace da wannan aya. Allah ya samu gane. Domin a lokacin da Allah Maɗaukaki ya tseratar da mutanen da suke cikin wannan jirgi, to iyakar waɗanda suka hayayyafa su ne zuriyar Annabi Nuhu alaihi salam. To daga ƙarƙashinsu ne ɗan adam ya samu asali, duk wani mutum da kake gani a duniya. To wannan ba shakka mu'jiza ce, abin mamaki ne, yana daga cikin abubuwan mamaki na Allah, na ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ke nuna cewar babu abin da ya gagari Allah, babu abin da ya gagari Allah. Ai babban misali, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, sai da ya halicci mutane karkab, ya halicci mutane ya ɗebe su ya zuba a ƙashin bayan Annabi Adam. Kuma abin da zai baka mamaki al'amarin Allah, a yanzu haka za ka samu akwai wanda ya haifi yara sun kai 30, wani sun mafi haka. Amma da za ka tambaye shi, sun maka nauyi a baya kafin ka haife su? Da ce shi bai ma sani ba, ba su da nauyi. Amma ga shi an haifi mutum 30. To saboda aka yi sa ƙuduran Allah ta fi gaban a yi mata misali. Me Allah ya ce a gaba?
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
To sai Allah ya ce wa khalaqna lahum, kuma mun halitta ma ‘yan adam, mun halitta musu min mislihi, irin wannan jirgin na Annabi Nuhu, ma yarkabuna, wanda suke ta hawa a yanzu. Wannan kuma ya fi na baya ma mamaki, domin abin da Allah yake faɗa a nan, ya ce duk wani jirgin ruwa da ka gani a duniya wanda muke hawa a nan, shi ya yi. To kaga wannan ya fi ban mamaki. Wanda ya inkarin wancan ba zai gaskanta wannan ba. Ai Allah bai ce kun halitta ba, Allah bai ce kun yi jiragen ruwa ba. Wa khalaqna lahum min mislihi, mun halitta wa mutane irin wancan jirgin, ma yarkabuna, duk wani wanda suke hawa, duk wani abin da mutane suke hawa na jirgin ruwa, mu muka yi, in ji Allah. Wannan shi yake gwada maka ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah yana tabbatar mana duk wani ƙere-ƙere, duk wani jirgi da kwale-kwale wanda ka gani a ruwa a yau, Allah shi ya yi. An tsallake mutanen, Allah ya ce Allah shi ya yi. To ai a Suratu Zukhruf aya ta 12 nan ma ya ba da misali da haka, waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun, da dabbobi da jiragen ruwa da kuke hawa, Allah duk shi ya sa muku, shi ne ya sa muku, ja'ala lakum. Kaga can ya ce ja'ala, nan kuma Allah maɗaukaki ya ce wa khalaqna lahum. A nan zahiri Allah maɗaukaki ya ce mu halitta. Saboda haka in ka dubi sharhin da Ibn Taymiyyah ya ma wannan ayar a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya, zaka ga abin sha'awa wanda yake gwada maka aqidar Ahlus Sunna. Wannan yana mujallal na 3 shafi na 263. Yace hazihi al-ayatu, kaga ita wannan aya ta suratu Yasin, tadullu ala annahu khaliqun li a'malil ibadi min wajhin akhar. Wato wannan aya tana karantar da mu cewa Allah shi yayi aikin da ɗan adam yake yi. Allah shi ya halicci aikin da ɗan adam yake yi. Kamar misali, kaga yanzu ɗan adam yana mota, yana keke, ya babur, ya jirgin sama, yana ganin kamar shi yake yi, sai Allah ya ce a'a, ni nake yi. Allah ya karɓa aikin.
Saboda haka ya ba mu misali da jirgin ruwa, da kaga jiragen ruwanmu na yau, Allah ya ba mu misali da tsarin jirgin Annabi Nuhu ne. Jiragenmu na yau suna kan tsarin jirgin Annabi Nuhu, ko da baka taɓa gani ba. Shi yasa Allah ya ce, "Khalaqna lahum min mislihi", min mislihi, irinsa. Ashe kaga jirgin ruwan da muke amfani da shi a nan a yau, ko da baka taɓa ganin jirgin Annabi Nuhu ba, Allah ya tabbatar maka bai wuce salo irin nashi ba. Kuma ba wannan kaɗai ba, dukkan wani jirgin ruwa wanda za a yi shi, Allah maɗaukaki ya ce yana kama da jirgin ruwan Annabi Nuhu alaihi salam. Wannan sai ya nuna cewar Allah ya halicci aikin ɗan adam. Wa huwa annahu idza khalaqa al-ma'mul alladhi amiluhu. Abinda Allah yake cewa, abin da kuka aikata ma ni na yi. Wa zalika musabbabun min amali ibni adama. Alhali idan an dubi sababin, waye musabbabi? Ɗan adam ne. Waye musabbabi kere-kere? Ba shakka ɗan adam ne. Ɗan adam shi ya kera mota, ya kera jirgi, da na ruwa, da na sama, da na ƙasa. Ɗan adam shi yayi wannan, shi ake cewa musabbabun, ya'ani min amali ibni adam. Wa khaliqul musabbab khaliqun as-sababi. Idan aka ce Allah ya halicci mai sababi, kaga ya gwada sababin ma Allah shi ya tsara shi. Idan aka ce ɗan adam ya yi jirgi, wa ya yi ɗan adam? Allah. Magana ta ƙare. Allah shi ya yi ɗan adam, da ya ɗan adam ya ba shi ƙudura, ya ba shi irada, ya ba shi gani, ya ba shi ji, ya ba shi ƙwaƙwalwa, ya ba shi iya tunani. Duk wannan abin ɗan adam ba zai iya yin su ba in Allah bai ba shi ba. Ba zai iya ba. Misali, baka isa ka yi tunani ba in baka da ƙwaƙwalwa. Waye baka ƙwaƙwalwar? Allah ne. Ƙwaƙwalwar kuma aka baka irin ta ɗan adam, saboda ita ƙwaƙwalwar ba ɗaya ba ce, kuma kowace ƙwaƙwalwa da irin baiwar da Allah ya mata. Saboda haka in ka dubi ƙwaƙwalwar giwa, ta dace da rayuwar giwa, kuma ilimin da giwa yake da shi ɗan adam bai da shi, saboda tsarin ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi gwargwadon kyautar da zai bashi. Da Allah ya halicci ɗan adam sai ya bashi ƙwaƙwalwa, irin ƙwaƙwalwarsa ta dace da rayuwarsa. Saboda haka yasa babu abin da ɗan adam zai yi ba tare da Allah shi ya tsara ɗan adam ya aikata wannan abin ba. Sai ya ce wa ma'lumun, abu ne wanda yake mun riga mun sani, inna sufuna inna ma yanjuzu khashabaha wa yarkabuha banu adam. Idan aka ce jirgin ruwa, wa ya saro itatuwan da aka sassaka aka samu katakon da aka kera wannan jirgin? Zaka ce mutum ne. Saboda haka wanda ya saro icen da wanda ya nemo kusa aka yi ta kafawa aka tsara, ai mutane ne, banu adam. Falfulku ma'mulatun lahum, don haka mutane su suka yi wannan jirgin. Wa kadhalika sa'iru ma yasna'unahu, haka nan sauran abin da duk mutane suke yi, ba ma jirgin ruwa ba. Min siyabi, wa yake saka mana tufafi da muke sawa? Mutane suke saka. Wal at'ima, wa yake noma abincin da muke ci? Mutane ne. Wal abniya, wa yake gine-ginen da muke shiga mu zauna? Mutane ne. To amma a nan Allah ya ba mu misali da guda ɗaya, ya ce shi yake yi, jirgin ruwa shi ya yi. To kar ka ɗauka sauran ma mu muka yi. Waɗannan sauran ma a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa mana shi yake yi. Misali a Suratun Nahali aya ta 80, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Kai kana ganin injiniya shi ya zo ya zana aka yi ma gida, Allah ya ce mu muka yi gidan ma da kake zama. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum. Saboda haka hatta matafiyi da yake tafiya da tanti yana kafawa in tafiyarsa ta yi nisa inda zai yi zango, wannan tantin Allah ya ce shi yayi. To idan ka dawo Suratul Nahl aya ta 81, wato ayar da take gaban wannan, Allah ya ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Duk inda kaga wata inuwa Allah shi ya tsara ta. Wa ja'ala lakum minal jibali aknana wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Tufafin da kuke sawa da tufafin ado da na yaƙi, Allah ya ce duk shi yayi. Kadhalika Yutimmu ni'matahu alaikum, kamar haka Allah ya cika ni'imarsa gare ku, la'allakum tuslimun, saboda ku miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine sai Ibn Taymiyyah ya ce ai kaga innal fulka sun'atu bani Adam ma'a ikhbarihi annahu khalaqaha. Dan adam shi ya jirgin ruwa, amma Allah sai ba mu labarin shi yayi, ya karɓe aikin. Sannan kama qala an Nuhin, da Allah ya tashi bayani game da Annabi Nuhu alaihi salam, ai kaga a nan Allah ya ce shi ya mana jiragen da muke hawa, amma da aka zo magana akan tarihin Annabi Nuhu alaihi salam sai Allah ya ce wa yasna'ul fulka, wa yasna'ul fulka, wa yake kera jirgi? Sai Allah ya ce Annabi Nuhu yake kera jirgi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, duk sa'ilin da mutane suka zo wucewa sai su ringa izgilanci ga Annabi Nuhu. Qala in taskharu minna, Annabi Nuhu ya ce idan kun yi izgilanci gare mu a yanzu, fa inna naskharu minkum kama taskharun, za mu mai da izgilancin nan gare ku kamar yadda kuke yi. Wato abin da Allah yake karantar da mu da wannan aya shine ilhama. Idan Allah maɗaukaki ya ce shi ya halicci jiragen ruwa gaba ɗaya, yana nufin shi ya yi ilhamar ilimin ƙera jiragen ruwa. Saboda haka duk wani ƙere-ƙere da ka gani ana yi a duniya a yau, ilhama ce ta ilimin daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da wannan, kuma wajibi ne musulmi ya gaskanta aqidar Ahlus sunna kenan. Allah ya tabbatar da mu akan ta. Wannan ana kiransa ilhama. Me dalili? Saboda babu wani ilimi da zaka samu a duniyan nan ba tare da ya zo daga Allah ba. Kuma wani abin sha'awa, zaka ga duk mutumin da aka ce maka ya ƙirƙiro wani abu, inda zaka tambaye shi ya aka yi ya samu ilimin, zai ce haka kawai abin ya faɗo mishi. Duk ƙere-ƙeren nan da ake, zaka samu ba wai mutum ya karanta ne iliminsa ya bashi ba. Idan ka ji an ce an ƙirƙiro sabon abu, to za ka samu wata baiwa ce Allah ya jefa a ƙwaƙwalwar wani, yana jefa wannan tunanin sai ya fitar da wannan tunanin ma duniya. Kaga ilhama ce. Saboda haka ilhama gaskiya ne. Al-Imam Shaukani a littafin tafsirin sa Fathul Qadir a juz'i na 3 shafi na 175 ya ce al-ilham huwa ma yakhluquhu fil qalbi ibtida'an. Abinda ake kira ilhama, ilimi ne Allah yake jefa shi a zuciya. Wannan ilimin da Allah ya jefa a zuciya min gairi sababin zahirin, ba shi da wani sababi na zahiri, ba shi da wani sababi. Saboda haka zaka ga in mutum ya kirkiro wani abu sai a ce ai wane ai mai tsananin ilimi ne. Babu, ba gaskiya ba ne. Jefa ilimin Allah ya yi a kwakwalwarsa, ya jefa masa wannan ilimi saboda kyauta gare shi, saboda duniya ta amfana. Saboda haka Allah yana turo ilimi ne ta hanyar mutane. Wannan ilimi da Allah zai turo, ai Allah ya yi shi ne saboda cika ni'ima gare mu. Wannan shine abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a ƙarshen aya ta 81 ta Suratul Nahl, ya ce kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah yana cika ni'imarsa ne gare ku. Saboda haka in ka dube da duniya take ta ƙere-ƙere, technology da waye, sai ka ɗauka ci gaban ɗan adam ne. Babu shakka haka ne, amma da sanin Allah. Duk wani ilimin da kaga ana saukar da shi, Allah shi ya saukar da wannan ilimi. Allah ya saukar da shi in ma ilhamar ta amfane ka, in ma kuma ba za ta amfane ka ba. Wannan shine bayanin da ya zo a Suratul Shamsi da Allah maɗaukaki yake cewa wa nafsun wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda haka idan technology ya zama ci gaba ga addininka, to ka tsira. Idan technology ya zama hasara ce ga addininka, to ka taɓe. Shi dai Allah shi yake ilhama ga duniya. Wa min zalika ilhamul baha'im. Saboda haka in ka dubi halitta, kowace halitta zaka ga ilhamar da Allah ya mata daban ne. Kowace halitta zaka ga misali maciji, Allah ya hana shi kafa, ya hana shi hannuwa, to amma kuma Allah bai bashi da yunwa ba, sai da Allah ya mar ilhamar hanyar da zai rayu. Kar ka yi mamaki kuma ka riga shi mutuwa. Maciji a samu wanda zai shekara 100 ko fiye da haka.
Don malamai sun ce akwai mai kai shekara 1000 bai mutu ba, kuma yana cin abinci, yana shan abin sha. Idan ka dubi tsuntsu, Allah ya mar ilhamar yanda zai rayu, saboda haka wannan tsuntsun ba zai zauna da yunwa ba. Kar ka yi mamaki ma tsuntsu ya fi samun ƙoshi a kanka. To haka ma ɗan adam Allah ya masa ilhama. Al'imamu Mujahid ya ce, wanda yana cikin bayanin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 16 shafin 140, ya ce hadal mauluda inda wad'ihi, mace ta haifi jinjiri, da ta haifi jinjiri, jinjirin nan sai ya kwala ihu, ana sa mar mama a baki sai ka ga yana tsotso. Wa ya koya mar ya tsotsa? Wannan ilhama ce, abu ne wanda kowa ya riga ya sani, babu shakka banda Allah wannan jinjirin baya da za a yi rayu. Saboda wanda ya zo duniya a yanzu yanzu, wa ya koya mar ilimi? Ya aka ya gane a zuƙi mama daga jikin mahaifiyarsa? Kuma ya aka yi gane yana jin yunwa sai ya tsala ihu? Su kaga wannan ilhama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Mujahid ya ce hadan nasa lil khairi wa sharri, duk inda kaga mutane sun samu wata kafa na alkhairi, wannan tsarin Allah ne. Haka nan kuma duk inda kaga mutane sun samu wata kafa na sharri, tsarin Allah ne. Saboda kowanne Allah ya saka shi ne don ya zama jarabawa ga mutane. Don haka Allah shi ya sauwaƙe hanyar alkhairi, ya sauwaƙe hanya ta sharri. Wal baha'im lil marati, kaga dabba ta san irin ciyawar da za ta ci da wanda ba za ta ci ba. Duk yanda kai da dabba, akwai ciyawar da ba za ta ci ba, don in ta ci za ta mutu. Wa ya koya mata? Allah ne. Za ka ga dabbobi ciwon da suke daban-daban ne, wani ciyawa yake ci, wani ganye ne, wasu 'ya'yan itatuwa. Kowace halitta da tsarin da Allah ya mata, wannan ta hanyar ilhama. Don haka duk wata halitta da ka sani a duniya, da ilhama Allah yake gudanar da rayuwarta. Wa hadhihi al-aqwalu misalatun, shine abin da Ibnu Atiyya yake cewa waɗannan duk misalai muka bayar. Wal umumu fil ayati aswabu, abin da ayat ta zo da shi a game bayani shine mafi dacewa. Saboda ka bar ayar a yanda Allah ya faɗa. Allah ya ce shi ya halicci jiragen ruwan da muke hawa, haka da ka fassara. An baka misali ne da ilhama, amma tunda Allah ya fito da shi a zahiri, haka ya kamata ka bar shi. Fi kulli takdirin wa fi kulli hidaya, duk wani abu da kaji an ce Allah ya kaddara shi, to ta hanyar ilhama ne. Duk wani abin da kaga Allah maɗaukaki ya shiryar da shi, to babu shakka yana ta hanyar ilhama. Saboda haka yasa ilhama yake ƙarƙashin almashi'a. Allah yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Saboda haka duk iliminka, idan ma kana da ilimin zaka kera wani abu, Allah ya ce ba za ka iya ba sai Allah ya yi nufin ka yi, sai ya baka ilimin yi, ya baka damar yi. Saboda haka mashi'a ta Allah ita ce gaba da mashi'a ta ɗan adam. Me Allah ya ce a gaba?
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
To sai Allah ya ce wa in nasha, kuma in mun so, nugriquhum, sai mu nutsar da su a jiragen ruwa. Kai kaga jirgin ruwan ma Allah shi yayi. Ya faɗa mana wancan aya, wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, mun halitta musu irin wancan jirgi na Annabi Nuhu wanda suke hawa a yau. To kaga kana hawan jirgi, ga jiragen ruwa, kusan mafi yawan nauyi, kayayyaki masu nauyi yanzu a ta ruwa ake zagayawa da su. Zaka ga an sai kaya daga China, India, Amurka, inda ana son kayan ya iso kuma yana da yawa, ba za a kashe kuɗi mai yawa ba, to sai ta jirgin ruwa. Ta jirgin ruwa duk wani nauyi. Shine sai Allah ya ce to wannan tafiyar ma da ake a cikin jirgin da kaga baka nutse ba, nan ma kuduran Allah ne. To kaga baya ga cewar jirgin ma nashi ne, tafiyar ka lafiya ma tashi ce. Wa inna sha nughriquhum, in mun so sai mu nutsar da mutanen, fala sarikha lahum. Idan aka ce as-sarikhu ana nufin al-mustaghisu, babu mai agazawa gare su, wala hum yunqaduna, kuma ba za a tserar da su ba. Duk inda kaga an ce maka jirgi ya nutse wani ya tsira, wannan Allah ne ya tserar da shi.
Kuma da in kaga ka shiga jirgin ruwa ka isa lafiya, to babu shakka wannan kuduran Allah ne. Kaga wannan ayar, Allah yana gargaɗin mu game da technology. Kaga ya ce mana jiragen namun ma gaba ɗaya shi ya yi, ya karɓa ƙiran jirgin ya ba ma kansa. To sannan sai Allah ya ce kuma zaman lafiyan jirgin ma yana hannunsa. Kaga yana gwada maka kar ka saki jiki da technology. Misali, don ka samu mota a ce wannan mota ba ta faɗuwa, a ina, ƙarya ne. Allah shi ke tsare ka kurum. Ai jirgin sama, wannan jirgin ba zai taɓa faɗuwa ba, zai kai ya dawo. Abin da ya faru kenan da aka samu wani jirgi wanda ya fi shahara a duniya ya nutse a cikin ruwa, don an cika baki. Lokacin da aka ƙera wannan jirgin, sai da Turawa suka cika baki akan cewar wannan jirgin ba zai taɓa nutsewa ba, duk iya dabarar ka ba za ta nutse ba. Sai ga wannan jirgin ya kife da mutane wanda ba a taɓa mu samun mummunan hatsari a tarihi irinsa ba. Allah ya gwada musu ƙarya suke yi. Saboda haka yasa a wannan ayar Allah yake cewa in nasha nugriquhum, in mun so za mu nutsar da su. Kuma Allah ya ce fala sarikha lahum, babu wani mai agaza musu. Kar kai tunanin akwai wasu masana da za su haɗa kai su samar da wata hanyar tsaro wanda zai hana jirage su nutse. Allah ya ce babu su. Shi yasa ya ce fala sarikha lahum, babu masu agazawa gare su, wala hum yunqazuna, kuma babu masu tseratar da su. Don haka Allah yana karantar da mu mu daina sake jiki da ilimin mu akan cewa yana iya ba mu kariya. Kariyar mu tana wajen Allah. Kariyar ɗan adam tana wajen Allah. Najatuhum min al-gharaqi laysa bi kasbihim. Allah yana tabbatar mana da kake ganin mun shiga jiragen ruwa ba mu nutse ba, ba ƙoƙarin mu ba ne, wala amalihim, ba kuma aikin ɗan adam ba ne, walakinnaha min rahmatillah. Me yasa ‘yan adam idan sun shiga cikin jiragen ruwa ba sa nutsewa? Sai ka karanta mana aya ta gaba.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Ashe kaga kenan ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka bace. Allah ya ce abin da yasa ba kwa nutsewa illa rahmatan minna, wata rahama ce daga wurinmu. Ka hau jirgin sama ka sauka lafiya, ce kai wannan direba ya ƙware. Wannan ba shakka ka tauye ma Allah hakkinsa, ba aikin direba ba ne. Don haka yasa Allah yake gaya ma Annabi Nuhu bismillahi majriha wa mursaha. Bismillahi, da tafiyar jirgin da tsayuwan jirgin da sunan Allah ne. Saboda haka maganar wani direba ya kware bai mata so ba. Duk mutumin da ke da wannan tunani, babu shakka yana da naƙasar tauhidi. Babu shakka aqida Ahlus sunna mun yadda da sababi, amma shi Allah bai bari mu gaskanta sababi mu yi watsi da musabbabi ba. Wa zalika dalilun ala anna al-murada bil fulki allati idza rakibuha qadarna ala igraqihim. Allah ya ce wannan jirgin ko da yake ku kuka kera, amma da ikon mu ne. Saboda ka tafiyar jirgin lafiya nan ma da ikon mu ne. Na ɗaya, rukubuhum iyaha, da kuka iya hawa jirgin, wannan ikon Allah ne. Wasani, na biyu, an yuslimahum inda rukubiha min algaraq, ka shiga jirgi ya kai ka inda zaka je, kun sauka lafiya, wannan ma ikon Allah ne. Saboda ka yasa Allah ya ce illa rahmatan minna, rahama ce daga wajenmu, wa mata'an ilahin, mu ba ku damar jin daɗi zuwa wani lokaci na mutuwa. Allah ya ba mu damar jin daɗi, saboda haka idan zaka je China sai Allah ya sauke, ga jirgin sama cikin awa 24 zuwa ɗan kai ka isa. Zaka je Amurka, ga jirgin sama, ga jirgin ruwa, ga jirgin ƙasa. Wannan me yasa Allah ya ba mu? Saboda mu ɗan ji daɗi. Amma daɗin duniya Allah bai kaddara zai dawwama ba. Saboda haka yasa Allah ya ce wa mata'an ilahinin, daɗin ma zuwa wani lokaci ne takaitacce, saboda da ka mutu an gama. In ka mutu sai abin ne ka, sai dai kuma wasu su ci gaba da moriyar wannan ni'ima ta Allah. Istafna rahma min nafsi sarihi wal inqazi. Kaga Allah ya ce fala sariha lahum wala hum yunqazun, babu mai agaza musu kuma babu mai tserar da su. Amma sai Allah ya ce illa rahmatan minna.
Ashe rahamar Allah tana cikin dalilan tsiran ɗan adam. Rahamar Allah tana tseratar da ɗan adam. Rahamar Allah tana zama agaji ga ɗan adam. Walaysat min jinsihi. Rahamar Allah ba ta cikin abin da Allah ya kore a wancan aya ɗin. To sai Allah ya ci gaba da cewa,
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Idan ka dubi wannan sura, suratu Yasin, Allah ya ba mu misalin ayoyi. Duk inda ka ji Allah yana cewa aya, yana magana ne akan alaman kudurarsa. Allah ya tabbatar mana da alamomi waɗanda suke tabbatar da Allah mai kudura ne, Allah mai iko ne. Misali a aya ta 33 ya ce wa ayatul lahumul ardu, mun karanta. A aya ta 37 ya ce wa ayatul lahumul lailu. Sannan muka fara karatunmu a yau, wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum. Kaga inda Allah yake ta cewa aya ce gare su, aya ce gare su, aya ce gare su. Shine sai Allah ya ce wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum. Idan aka ce ku kiyaye abin da yake gabanku, wa ma khalfakum, da bayanin da ya zo a baya. Ayoyin nan da Allah ya dinga baku misali da su, inda kun kiyaye, kun tabbatar da kuduran Allah, to la'allakum turhamuna, akwai fatan Allah zai baku rahama. Wannan yake nuna cewa duk sa'ilin da mutane suka ji tsoron Allah, duk sa'ilin da mutane suka ji tsoron Allah, to Allah yana ba su rahama, Allah yana raba su da azaba. Mutane suna samun tsira daga azabar Allah idan sun kiyaye Allah. Sai Allah ya ce wa ma ta'tihim min ayatin.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da take zuwa gare su, min ayati rabbihim, daga ayoyin Allah. Yanzu ga ayoyin nan Allah yana ta ba mu misali da su, halittar ƙasa, halittar dare, yanda Allah ya halicci jirage, yanda Allah maɗaukaki ya halicci samai da ƙasa. Duk waɗannan ayoyin Allah ne. Allah ya ce to amma duk wata ayar da ta zo ma mutane min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance masu bijirewa ga waɗannan ayoyin, ba sa lura da waɗannan ayoyi, suna kau da kawunansu. Allah ka saba mu ba ne. Sai ya ce,
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا، قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, kuma idan aka ce wa mutane ku ba da taimako daga arzikin da Allah ya baku, ku riƙa ciyar da talakawa, ku riƙa taimakawa talakawa daga arzikinku. Qala alladhina kafaru lil ladina amanu, sai kafirai su gaya wa muminai. Wannan ya shafi tauhidi. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, yanzu kuna so mu ciyar da wanda in Allah ya so zai ciyar da shi? Bal in antum illa fi dalalin mubin, ku ba komai ba ne face kuna cikin bata mabayyani. Wannan ya shafi tauhidi ƙwarai. Wato kafiri bai yarda cewa Allah yana iya ciyar da mutane ba. Saboda haka idan ka ce ma kafiri ka ba da sadaka, ka taimaka, ka ciyar da talaka, sai ce a waye halicci talakan? Sai a ce Allah. To Allah ka ce zai iya ciyar da shi, ya bai ciyar da shi ba? To kaga kenan bai yarda Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya ciyar da mutane ba. Wannan ya shafi tauhidi, saboda haka duk mai faɗin wannan kafiri ne. Kuma babu shakka wannan hali ne na munafikai a zamanin manzon Allah, a zamanin Annabi Muhammad. In ka dubi Alkur'ani zaka ga misali Suratul Tauba, inda Allah ya kawo misalin munafikai waɗanda suke izgilanci ga waɗanda ma ke taimakon talakawa ɗin. Kuma babu shakka ciyar da talaka yana daga cikin abubuwan da ke nuna alamar lahira ka za ta yi kyau.
Idan har kaga kana iya ciyar da talaka, kana iya taimakonsa, to akwai alamar lahira ka za ta yi kyau, babu shakka. Tarku it'amil masakin min asbabi dukhulin nar. Idan aka daina ciyar da talakawa, to wannan hanya ce da take nuna an tasamma wuta. Don mutumin da kaga bayi da sha'awar ya ciyar da talaka, to babu shakka yana da alamar ba dan aljanna ba ne. Allah ka tsare mu. Wannan zaka gani karara a suratul Muddathir wajen ta, ma salakakum fi saqar. Ana tambayan yan wuta, ya aka yi kuka shiga wuta? Kaji amsar da za su bayar da kansu, qalu lam naku minal musallin, ba ma cikin masu sallah, wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da talaka, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Sai Allah ya ce me? Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kaga kenan mutumin da duk bai ciyar da talaka, ceton mai ceto ba zai amfani shi ba a lahira. Saboda Allah ya ƙirga masu wannan laifin, da wanda baya sallah, da wanda baya ciyar da talaka, da mai shishigi mai kutse ga al'amarin addini, da wanda yake ƙaryata ranar hisabi, wanda bai yarda akwai lahira ba, dan akwai wanda har yanzu bai yarda akwai lahira ba, yana ganin ya mutu shikenan. To shine sai Allah ya hada su gaba ɗaya, sai ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce a gaba? Wa yaqulun.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hazal wa'adu. Waɗanda ba su yadda da lahira ba sai suke cewa a'a, alƙawarin duniya za ta ƙare yaushe ne? In kuntum sadiqina, in kun zan masu gaskiya ku gaya mana yaushe ne duniyar za ta zo ƙarshe. Sai Allah ya ba da amsa.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Sai Allah ya ba da amsa. Kaga su suna tambayar mata, yaushe. Allah bai ba su wannan amsa ba saboda ya riga ya ɓoye amsar. La yujalliha li waqtiha. A'a, Allah ba zai bayyana lokaci ba. Saboda ka su sun ce mata hazal wa'adu, yaushe ne alkawarin duniya za ta tashi? Sai Allah ya ce a ga yadda za ta tashi, ba ta da wahala. Tashin duniyar ba shi da wuya a wajen Allah. Ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Babu abin da mutane suke jira face ƙara ɗaya, ƙara ce sau ɗaya, ta akhudhuhum, za ta kama duk inda ɗan adam yake, wa hum yakhisimuna, a lokacin da mutane suke hada-hada. Kaga kenan babu ma wanda yake tsammanin duniya za ta ƙare a lokacin duniya za ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce a lokacin da mutane ke hada-hada, ai idan kasan duniya za ta tashi a yau, wallahi ba za ka je kasuwa ba. To sai Allah ya ce hum yakhisimun, alamar ma za a tashi duniyar za ta ƙare a yau, babu wanda zai sani sai Allah. Saboda haka guda ɗaya ce ƙarar kuma za ta kama kowa. Allah ya ce ta'khudhuhum, Allah za ta kama duk duniya, wa hum yakhisimuna, a lokacin da mutane suke hada-hada. Fala alamata lahum, ba ta da wata alama. Lokacin da mutane suke husuma, yaqtasimuna fi amri duniya, ana hada-hada min al-bai'i wash-shira, ana ta cinikayya, wani yana sayarwa, wani yana saya, wa takallamuna fil majalisi, wasu sun tafi wurin hira, ana zaune ana tattaunawa, wal aswaqi, wasu suna kasuwa. Kuma wannan sai ya dace da hadisin manzon Allah, domin akwai hadisin Abu Huraira, sahabbai da suka ruwaito hadisin kamar mutum uku ne. Wannan riwaya ta Abu Huraira ta fi inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqumanna sa'atu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya, wa qad nashara ar-rajulani sawbahuma bainahuma. Mutum ne ya tafi kasuwa, yana so zai sayi jallabiya, zai sayi tufafi. Mai sai da tufafi ya buɗe tufafin, kai kuma ka ɗaga kana dubawa, ana ciniki, wannan launin kake so ko ba shi ba.
Wannan ƙirar kake so ko wani, wannan saƙar kake so ko wani, nawa kuɗin? Manzon Allah ya ce ana wannan ciniki kawai sai ƙarar ta bayyana. Manzon Allah ya ce fala ya tabaya anihi, ba su gama maganar cinikin ba, ba za su ƙarasa ba. Ƙarar tana tabbata, mai sayarwa bai ce na sayar maka ba, mai saya bai ce na saya ba. Manzon Allah ya ce kuma wala ya tsuyanihi, ba su ma naɗe kayan ba. Ai kaga inda a ce an baka dama a matsayinka na mai shago, tunda ka ji ƙarar tashin duniya sai ka ce bari naɗa dilar, ba mamaki a lahira ma za a ci gaba. To bai ma naɗe dilar ba, in ji manzon Allah. Wala ya tsuyanihi, bai ma naɗe ba. Sai annabi ya sake ba da misali. Wannan misali yake nuna maka zai zo ne kwatsam, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, bal ta'tihim bagta. Allah, annabi ya ce wala taqumanna sa'atu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya, wa qadin sarafa ar-rajulu bi labani likhatihi, mutum ne yana da awakai, ya tafi ya tatsa nonon awakan, ya samu madara, madaran yana hannunsa, fala ya ta'amuhu, bai iya ɗaga madaran ya kwankwada ba, sai ga ƙarar ta faru kuma shikenan kwanansa ya ƙare. Sai manzon Allah ya ba da misali na uku, wala taqumanna sa'atu wa huwa yulitu hawdahu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya a lokacin da mutum ya je tona rami, don Larabawa sukan tona rami a gefen rafi wanda za a tara ruwa saboda idan raƙuma sun zo su sha. Saboda haka irin wannan rami idan an tona shi akan yi mai daɓe, a yi masa abin da saboda ruwan kar ya tsotse. Manzon Allah ya ce to mutum ne ya tona irin wannan ruwa saboda raƙumansa, ya gama tonawa ga raƙuman za su gangaro, fala yasqi fihi, bai iya shayar da raƙumi guda ba, sai ga ƙara ta bayyana, don haka kwanansa ya ƙare. Manzon Allah ya ce wala taqumanna sa'atu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya, wa qad rafa'a ukulatahu, kai ne an kawo ma abinci, ka gutsuru loma, ka ɗaga, gashi za ka sa a baki. Manzon Allah ya ce fala ya ta'amha, kafin ka sa a bakin wannan ƙarar ta ƙarshen duniya ta tabbata. Manzon Allah ya ce to ba za ka sa wannan lomar a bakinka ba, saboda haka ba za ka ci abincin ba, kwananka ya ƙare. Wannan hadisi na Abu Hurairah yana Sahih Bukhari, babu khurujin nar, yana hadisi na 7120. Haka nan Sahihu Muslim yana babu idza tawajaha al-muslimani bi sayfihima, hadisi na 157. Kaga kenan Allah ya tabbatar mana ba wai muhimmin abu shine musan ranan lokaci da ya rage ba. Allah ya ɓoye yawan shekaru da suka rage ma duniya, bai gaya ma kowa ba, bai gaya ma kowa ba. Muhimmin abu shine ta same ka da shiri. Allah ka samu shirya kafin zuwanta. Mai Allah ya ce a gaba?
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya barin wasiya ba. Idan har ƙarar ta tabbata, ba ka da ma lokacin da za ka iya barin wasiya. Ka gaya ma wani da Allah ina barin wasiya, idan na mutu in ka je gida a yi kaza. Allah ya ce wala ila ahlihim yarji'una, ba ma za su iya komawa gidajensu ba. Saboda haka idan aka yi wannan, aka ji wannan ƙara na ƙarshen duniya, babu wanda zai koma gida. Idan ƙarar ta same ka kana ofis, to daga nan sai dai ka tashi a kiyama. Idan ƙarar ta same ka kana kasuwa, haka ne. Wanda ƙarar ta same shi yana gona ba zai koma gida ba. Allah Maɗaukaki ya ce wala ila ahlihim yarji'un, komawa gida ga iyalai ma ba za su yi ba. To hadisin Abdullahi bin Amrin ya zo da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi bin Amrin yana da tsawo, shi ma ya zo da bayani irin hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yunfakhu fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, fala yasma'uhu ahadun, babu wanda zai ji wannan busar, illa asgalitan, face ya karkata kansa saboda sauraro. Kaga kenan duk wani ɗan adam zai ji. Wa rafa'a litan, Mutum zai karkatar da kansa kuma zai ɗaga kai. Kaga tunda an ce za a ɗaga kai, ƙarar za ta zo daga sararin samaniya ne. Ƙarar da za ta dalilin tashin duniya, wannan ƙaran za a ji ta ne daga sama. Wannan ya zo ta bayanin manzon Allah. To sai ya zo da hadisi irin na Abu Huraira, kamar yadda Abu Huraira ya bayyana, idan aka ce wannan ƙara ta tabbata, to take mutane suke mutuwa, babu wanda zai iya komawa gida, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To a nan sai manzon Allah ya ce, thumma yursilullahu aw yunzilullahu mataran. Idan aka yi wannan ƙarar, duniya ta zo ƙarshe, babu sauran mai rai. Allah zai saukar da ruwan sama. Shi wannan ruwan saman da Allah zai saukar, ka annahu tillu. Wannan ya zo a wannan riwaya ta Abdullahi bin Amrin, ya ce ka annahu tallu, wato kamar raba, yanda ka san raba haka wannan ruwa zai zo. Saboda ka ita raba kamar yayyafi ne, ruwa ne mara ƙarfi wanda zai sauka. To annabi ya bayyana wannan ruwan da za a yi kamar irin ruwan da ake yin sa a ƙarshen dare, minar rutuba, wanda shi ake kira raba. Fatasbutu minhu ajsadul adam, fatumbitu minhu ajsadun nasi. Dalilin wannan raba sai jikin mutane ya tsiro, mutane za su tsiro kamar yanda kasan tsiro yana fitowa daga ƙasa. Summa yunfakhu fihi ukhra, sannan sai a sake busa na biyu, in ji manzon Allah. Fa idahum qiyamun yanzurun, da zaran an yi busa na biyu sai ga mutane gaba ɗaya sun mimmike suna kallo, suna jiran hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma yuqalu, idan aka yi busa na biyun nan za a riƙa cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, halumma ila rabbikum, ku zo zuwa ga Allah mahaliccinku. Ya ku mutane, ku zo zuwa ga mahaliccinku. Za a yi ta wannan kira, za ka ga mutane na fitowa daga kaburbura, suna fitowa, kuma wannan mai kiran yana cewa, waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsatsai da su, za a musu tambaya kafin kowa ya je makomarsa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi khurujid Dajjal, riwayar Abdullah bin Amrin, hadisi na 2940. Kaga Allah ya bayyana mana busa na farko, to sai ya kawo busa na biyu kuma.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Wa nufika fi suri, za a sake busa cikin ƙaho. Kaga an samu busa biyu kenan. Fa idahum min al ajdathi, sai gashi mutane na fitowa daga kaburbura. Idan aka ce al ajdathu, ma'anarsa al qubur. Wannan kalmar ta zo sau uku a cikin Alqur'ani, misali a Suratul Ma'arij. In ka dubi Suratul Ma'arij aya ta 43, yawma yakhrujuna min al ajdathi, yawma yakhrujuna min al ajdathi sira'an, ranar da mutane suke fitowa daga kaburbura da sauri. Saboda haka idan aka ce me ma'anar yansilun da ya zo a Suratu Yasin, al-Imam Zajjaji ya ce yansilun shine Allah ya fassara a Suratul Ma'arij, yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, mutane za su fito daga kaburbura da gudu, suna gudu, ka annahum ila nusubin yunfidun. Kaga kenan yana gwada cewar ba wai a hankali mutane ke fitowa daga kabari ba, a guje ne za a fito da gudu saboda amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dawo Suratul Qamar aya ta 7, Allah ya ce yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir, mutane za su fito daga kaburbura kamar fari da suke warwatsuwa. Yanda ka san idan aka yi ruwan farko zaka ga kwari na fitowa daga ƙasa, ko da wuta ce zaka ga ƙwaron nan ya doshe ta ya faɗa. Wannan misali ne na yadda mutane za su fito daga kaburbura a ranar tashin kiyama. Mutane za su fito ne a firgice, za su fito a razane, a cikin tashin hankali. Allah ka saba mu ba ne. Me suke cewa?
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Qalu, zaka ji suna cewa, ya wailana, kai can mu, man ba'asana min marqadina, wa ya tada mu daga makwancinmu?
Wannan ya nuna cewar idan mutum ya mutu ya san ya mutu. Matattu sun san sun mutu. Kaga da aka tada suke ce, a waye tada mu daga makwancin mu? Ashe sun san suna mace. Kuma duk wanda ya tashi da irin wannan kalma, to babu shakka ya tashi da nadama. Hadha ma wa'ada ar-rahmanu, wannan shine abin da Allah mai rahama yayi alkawarin sa, wa sadaqal mursalun, kuma manzanni sun yi gaskiya. Wannan shi yake nuna cewa daga cikin mutane waɗanda za su fito daga kaburbura da yawa za su fito ne a razane, a firgice, amma kar ka ɗauka kowa ne, a'a babu. Al'abrar, mutanen kirki ba sa fitowa daga kaburbura a cikin razana. Wannan za ka gani a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, kamar misali a Suratul Anbiya aya ta 103, la yahzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul mala'ika. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu haza yawmukum allazi kuntum tu'adun. Allah ya ce wannan firgita mafi girma, saboda haka da wani zai tambaye ka wace firgita ce mafi girma a halittar Allah, ka gaya masa ranar tashin kiyama. Wannan shine ake kira alfaza'ul akbar, mafi girman razana, mafi girman tashin hankali shine lokacin da mutane za su fito daga kabari. To amma muminai fa, Allah ya ce la yahzunuhum, la yahzunuhum, ba su samun bakin ciki, ba su samun damuwa. Kai ba ma haka ba, kana fitowa daga kabarin sai ka tarar da mala'ika yana jiranka. Kana fitowa sai mala'ika ya ce, haza yawmukum allazi kuntum tu'adu, kaga ranan aljannan kenan, yau ne, ka dan yi haƙuri, tsayuwar ba dadewa sai ka tafi kawai. Allah ka samu ne. Saboda haka mutanen kware ba su da wannan tashin hankali. Wannan ka dubi tafsirin Abubakar Aljazairi inda ke fassara wannan aya, ya ce inda nafkhatu saniya, wannan yana aukuwa ne a busa ta biyu, nafkhatul ba'si. Wannan busa ta biyu ita ce ake kiran busar tashi daga mutuwa. Fa innahum yaqumuna min quburihim, a lokacin muminai ke fitowa daga kaburbura, aminina gairu khaifina, suna da amana, ba su da tsoro. In ka dawo Suratul Hadidi, nan ma Allah ya tabbatar mana da wannan albishir, aya ta 12. Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Mumini da mumina idan sun fito daga kabari, wallahi jikinsu haske yake, damansu haske, hagunsu haske. Nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, ta gabansu da damansu. Me Allah yake ce musu? Bushrakumul yawm, albishirinku a yau. Kaga wannan shi ya nuna abin da mala'iku suke gaya musu. Tatalaqahumul mala'ikatu haza yawmukumul ladzi kuntum tu'adun. Anan kuma Allah ya ce bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai Allah ya ce zalika huwal fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma, Allah ka samu dace da shi. Mai aya ta gaba.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Allah madaukake ce in kanat illa sayhatan wahida, ai ba ta zama face ƙara ɗaya tak. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun, sai ga sunan gaba ɗayansu sun halarta a gare mu. Gaba ɗaya ‘yan adam da an yi wannan ƙarar ɗaya tak, Allah ya ce to duk ‘yan adam za su haɗu a gabanmu. Kaga wannan ya gwada maka babu abin da ke da wahala ga Allah. To wannan sura in ka dubi yadda Allah ya jera bayanin nan, kai ka gane busa guda biyu ne. Busa ta farko ta mutuwa ne, ita ce Allah ya fara kawo mana akan saiha ta farko. Da ya kawo saiha ta biyu fa, sai ce fa idahum jami'ul ladaina muhdarun, sai ga su gaba ɗayansu masu halarta a gabanmu. In ka dubi Fathul Bari, a Fathul Bari mujalla na 11 shafin 377, Ibn Hajar yake cewa qad sabata fi sahihi Muslim, kamar yadda muka karanta hadisin al-Imam Muslim riwayar Abdullah bin Amrin, wannan hadisin ya tabbata annahuma nafkhatani. A cikin wannan hadisin na Abdullah bin Amrin, annabi ya tabbatar busa biyu ne kawai, busa biyu ne kawai za a yi a ƙarshen duniya, ƙara sau biyu ne.
Zai tabbata a ƙarshen duniya. Ƙara ta farko ta ƙarewar duniya, ƙara ta biyu ta farkon lahira. Wallazi zahara fil Qur'an, kuma abin da ya nuna ya bayyana cikin Alqur'ani kenan, anna Israfila yunfikhu fi suri marratayn. Mala'ika Israfilu shi yake busa ƙaho. Sau nawa zai busa? Alqur'ani ya nuna cewa sau biyu ne. Al'ula ya hasul biha sa'aqu. Idan yayi busa na farko, to wannan busan mutuwa ne gaba ɗaya, illa man sha Allah. Wasaniya, idan ya sake busa na biyu, yahsul biha al, a dalilin wannan sai mutane su tashi daga kaburbura. To wannan fahimta ita ce mafi inganci, ita ce zaka samu a Suratu Yasin, kuma ita ce Allah ya kawo bayaninta a Suratu Zumar. Domin a Suratu Zumar aya ta 68 Allah ya ce, wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kaga ya faɗi na farko, idan aka yi busa cikin ƙaho, duk wanda ke sama da ƙasa zai mutu, sai wanda Allah ya nufa, sai wanda Allah bai yi nufin zai mutu ba, shine kaɗai ba zai mutu ba. To sai Allah ya ce me? Thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Sai a sake busa a wannan ƙahon. Ashe kaga ƙahon da aka yi busan farko, shi ɗin ne da za a sake busa da shi busa na biyu, domin cewar Allah thumma nufikha fihi, kaga kenan asuri na fari ɗin. Wa nufikha fi suri, ya ce thumma nufikha fihi, kaga ya gwada cewa ƙaho ɗaya ne ake busa. Idan an yi busa na farko, duniya ta ƙare. Idan an yi busa na biyu, ƙiyama ta tsaya. Shi yasa Allah ya ce fa idza hum qiyamun yanzurun. To wannan ƙarar busan da mala'ika Israfilu yake yi, ƙaran shine Allah ya kira shi as-saiha a Suratu Yasin, as-saiha, amma ba suna ɗaya ya samu ba. Kamar misali, in ka dawo Suratun Nazi'ati, Allah ya kira shi da, ya kira busar farko ya ce annafkha. Busa na biyu Allah ya kira shi arradifa, shine ya ce yawma tarjufur rajifa tatba'uha radifa. Kaga inda Allah ya ba mu kowanne suna. A Suratu Yasin Allah ya kira shi da saiha, tsawa ce, ƙara ce. Sannan da a Suratun Nazi'ati Allah ya ce arrajifa, mai girgiza, saboda wannan ƙarar tana girgiza halittun Allah. Sannan kuma Allah ya kira ƙara ta biyu da suna arradifa. Arradifa ma'anarta mai biyo baya, saboda da an yi wannan ƙara ta farko, to abin da ke tsakaninsu wannan iko ne na Allah kaɗai, halittu ba su nan. Saboda ka sai wannan ƙara ta biyu ta zo kafin nan za a ci gaba da rayuwa. A wannan tsakanin ne Allah Maɗaukaki yake tambaya, limanil mulkul yauma, yau kuma waye mai mulki? Baya ga cewar babu sauran halittun Allah gaba ɗaya an mutu, illa man sha Allahu, akwai waɗanda Allah bai kaddara sun mutu ba, babu shakka. Ta wannan tsakanin Allah ke tambaya, wake da mulki a yau? Sai Allah ya ba mu kansa amsa, ya ce lillahi alwahidul qahhar. Akwai hadisai da suka zo da bayani akan cewar busan nan guda biyu ne. Mun kawo hadisin Abu Huraira, mun kawo hadisin Abdullah bin Amrin. Hadisin Abu Huraira riwaya ta biyu ya tabbatar da busan da za a yi guda biyu ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma bainan nafkhataini 40. Manzon Allah ya faɗi haka. Manzon Allah ya ce tsakanin busa biyu, ashe kaga guda biyu ne, tsakanin busar ƙaho biyu 40 ne. Sai sahabbai suka ce, almajiran Abu Huraira suka ce, ya Aba Huraira, 40 yawman, kana nufin kwana 40? Abu Huraira ya ce, abaitu, na kin ba da amsa. Qalu, suka ce, 40 shaharan, ko kana nufin wata 40? Qala, sai ya ce, abaitu, na kin ba da amsa. Qalu, suka ce, 40 sana, kana nufin shekara 40? Qala, sai ya ce, abaitu, na kin ba da amsa. Abu Huraira ya ki faɗa, shi dai ya ce Annabi ya ce tsakanin busan farko da na biyu 40 ne. Sai Abu Huraira ya ci gaba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma yunzilullahu minas sama'i ma'an, sai Allah ya saukar da wani ruwa daga sama. To wannan riwaya ta Abu Huraira sai ta bambanta da wancan riwaya da muka karanta ta Abdullahi bin Amrin. Dan a wannan riwaya ya ce fayambutuna kama yambutul baqlu, mutane za su riƙa toho kamar yadda duma ke toho. Kala yake cewa walaysa minal insani shay'un illa yabla.
Duk wani abin da ke jikin ɗan adam, idan ɗan adam ya mutu, yana ruɓewa. Idan aka ce mutum ya mutu, sassan jikinsa suna ruɓewa, illa azman wahidan, sai dai ƙashi ɗaya. Shine ake kira ajabu zanbi, ƙashin da yake ƙarshen, wato ƙasan bayan ɗan adam, shine ƙashi na ƙarshen ƙasusuwan gadon baya. Wannan shi ake kira ajabu zanabi. Wa minhu yurakkabu al-khalqu yawm al-qiyama. Wannan ƙashin ba zai taɓa ruɓewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wannan ƙashin ne za a ɗora halittar ɗan adam a ranar tashin kiyama. Saboda haka shi zai zama kamar iri, daga wannan ne wato ɗan adam zai tsiro. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, kitabu tafsir, inda yake fassara aya ta suratu Zumar. Ya kawo shi kuma a babu ma yunfakhu fi suri, yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja, inda yake fassara wato amma in ka dubi hadisi na 4935. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma bainan nafkhataini, hadisi na 2954. Kaga wannan ya tabbatar hadisin muttafaqun alai. Manzon Allah ya tabbatar da cewa busa biyu ne, busan farko sai kuma na biyu. Annabi ya ce tsakanin busa biyu ɗin nan 40 ne. Amma Abu Huraira ya ƙi ya bayyana shin shekara 40, wata 40, kwana 40, ko me ake nufi. In ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a mujallar na 9, shafi na 343, al-Imam Nawawi ya ce ja'at mufassara min riwayati gairihi. Abu Huraira ya ƙi fassarawa, amma an samu sahabin da ya fassara. Wani sahabi kuma ba riwaya ta al-Imam Muslim ba, ya fassara daɗewar da za a samu a tsakanin busa na farko da busa na biyu 40 sanatan, shekara 40 ne. Saboda ka tsakanin duniya da lahira tazaran shekara 40 ne. Don haka wannan ƙashi da yake jikin ɗan adam, akwai riwayar da ta zo da manzon Allah yake cewa kullu ibni adama ya akuluhu turabu, duk jikin ɗan adam ƙasa na cinsa. To sai manzon Allah ya ce illa ajabu zambi, sai dai ƙashi na ƙarshen gadon bayansa, minhu khuliqa, da wannan ƙashin aka halicce ka, wa fihi yurakkabu, kuma da akan wannan ƙashin za a ɗora halittar ka a ranar tashin kiyama. Wannan riwayar ita ma ta inganta daga manzon Allah, tana Sahihun Nasa'i hadisi na 2077 da kuma Sahihul Jami hadisi na 4508. Kaga wannan ya tabbatar Allah ya halicci kowane ɗan adam. Akwai iri iri na halittar ɗan adam. Kamar yadda ka san in ka tafi gona za ka yi shuka, za ka je da iri ka watsa, duk amfani da aka samu ƙarƙashin wannan iri ne. Saboda haka duk wani ɗan adam da ka sani akwai ƙwayar halittarsa. Wannan hadisin shi ya tabbatar mana da haka. Wannan ƙwayar halittan a kanta aka gina ka a nan, in kuma ka mutu duk jikinka zai ruɓe, amma wannan ƙwayar halittan ba za ta canza ba, ba za ta ruɓe ba. Manzon Allah ya ce a kanta ne za a ɗora ginin sabuwar halittanka a ranar kiyama. Akwai riwayar da ta zo kuma har yanzu wanda manzon Allah yake cewa inna fil insani azman, a jikin ɗan adam akwai wani ƙashi, la ta'kuluhu al-ardu, sai manzon Allah ya ce ƙasa ba ta cin wannan ƙashin abadan, in ji manzon Allah. Fihi yurakkabu yawmal qiyama, wannan ƙashin a kansa ne za a ɗora halittar mutum a ranar kiyama. Ƙalu, sai sahabbai suka ce ayyu azmin huwa ya Rasulallah, wane ƙashi kenan? Sai manzon Allah ya ba da amsa ajabul zanabi. Manzon Allah ya ce shine ƙashin da yake ƙarshen gadon bayan ɗan adam. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan riwayar ita ma muttafaqun alaiha. Ya zo a babu ma bainan nafhatain na al-Imam Muslim hadisi na 2955. Kullu ibni adama ya akuluhu turabu, duk wani abu da ke jikin ɗan adam ƙasa za ta ci shi. Sai manzon Allah ya ce illa ajabu zanabi, sai dai ƙashin da yake ƙarshen gadon bayan ɗan adam. Wannan ƙashi da yake ƙarshen gadon bayan ɗan adam ƙasa ba ta cinsa. Khuliqa, ya ce minhu khuliqa wa fihi yurakkabu, daga wannan ƙashin aka fara halittar ɗan adam, kuma akan wannan ƙashin za a ɗora halittar ɗan adam a ranar tashin kiyama. Wannan riwayar mata inganta, tana Sahihu Targhib hadisi na 3574. In ka dubi Fathul Bari, Ibn Hajar a mujallar na 11 shafin 370 ya kawo hadisin al-Imam al-Baihaqi.
Da ya kawo hadisin, sai Ibn Hajar ya ce bi sanadin qawiyyin, wannan hadisin isnadinsa yana da ƙarfi, an Ibn Mas'udin mawqufa. Wannan hadisin ya zo daga Abdullahi bin Mas'ud, amma bai isa ga manzon Allah ba. Amma ba shakka Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan magana. Ka san ku Abdullahi bin Mas'ud ko a zamanin Annabi yana cikin malamai, babban sahabi ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce taqumu sa'atu ala shirarin nasi, sa'ar ƙarshe za ta tsaya ne akan mafi sharrin mutane. Allah ka saba mu ba ne. Summa yanfukhu malakun fi suri, daidai lokacin da mala'ika zai busa cikin ƙaho, a wannan lokaci babu mutanen kirki a duniya, mutanen banza ne. Wasuru qarnun, sai Abdullahi bin Mas'ud ya fassara ya ce asuru da kaji Allah ya faɗa wani ƙaho ne, shi wannan ƙahon bainas sama'i wal ardi, yana tsakanin sama da ƙasa. Wannan ƙaho baya nan duniya, ƙahon yana nan, Allah ya halicce shi, ya ba ma wannan mala'ika. Fala yabqa khalqun fis samawati wal ardi illa mata. Da zaran mala'ika ya busa wannan ƙaho, duk wata halitta da take sama da ƙasa za ta mutu, illa ma sha rabbuka, sai dai akwai abin da Allah ya riga ya nufi. Waɗanda Allah ya nufin ba za su mutu ba, ba za su mutu ba. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma yakunu bainan nafkhataini ma sha Allahu an yakuna. A tsakanin busa biyu ɗin nan za a samu tsawon lokaci wanda Allah kaɗai ya barwa kansa sani. Thumma yursilullahu ma'an min tahtil arshi, Allah zai sako wani ruwan sama daga ƙarƙashin al'arshi. Shi wannan ruwan sama maniyan ka maniyyin rijali, ya ce wannan ruwan saman maniyyi ne, sai ya ce kamar maniyyin maza, wato ruwan sama yana da kauri. Wa laisa min bani adama khalqun fil ardi, idan aka saukar da wannan ruwan babu wani ɗan adam da yake cikin ƙasa illa minhu shay'un, dama can akwai ragowar halittansa, wannan ƙwayar halittan da take ƙasa. Fatan butu jismanuhum wal humanuhum, sai kaga jikin mutane na tsiro kamar yadda ka san shuka ke fitowa, nama yana tsiro min zalikal ma'i, saboda wannan ruwan saman da aka yi mai kauri. Kama tumbitul ardu min sara, kamar yadda ka san ƙasa take fitar da shuka idan an samu ƙasa mai dausayi. Bayan Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan, sai ya karanta aya ta 9 ta suratul Fatir, wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Allah shine wanda yake aiko iska, wannan iska take kore girgije hadari. Sai Allah ya ce sai mu kore wannan hadari mu shayar da matacciyar ƙasa da ruwa. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, kaga mun raye ƙasa a bayan ta mutu. Da Allah ya faɗi wannan sai ya ce kadhalikan nushur, kamar haka tashi a kiyama zai kasance. Tunda Allah ya ce kazalika, wallahi ya nuna cewar misalin iri guda ne. Yanda kaga shuka ke tsirowa, haka ɗan adam zai tsiro a ranar tashin kiyama. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani, ya zo ta bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma yaqulu malakun bayna sama'i wal ardi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to sai wani mala'ika ya tsaya a tsakanin sama da ƙasa. Fayanfukhu fihi, wannan mala'ikan zai sake busa. Fatantaliqu kullu nafsin ila jasadiha. Wato waɗannan jikuna sun riga sun yi tsiro, amma sun tsiro babu rai. A lokacin da wannan mala'ika ya yi busa, sai rayuka su riƙa tahowa suna shiga cikin waɗannan jikuna. Fatadkhulu fihi, rai zai taho daga inda Allah ya aje shi, sai kaga ya shiga jikin wannan wanda ya tsiro. Wannan rai ya zo ya shiga jikin wannan, wannan rai ya zo ya shiga jikin wannan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma yaqumuna, sai kaga mutane suna miƙewa. Fa yahyawna hayyata rajulin wahidin, za su rayu wato kamar rayuwar mutum ɗaya. Qiyaman li rabbil alamin, saboda tsayuwa ga Allah mahaliccin talikai. Wannan bayani na Abdullahi bin Mas'ud bai jingina shi ga manzon Allah ba, bai jingina shi ga manzon Allah ba, amma hadisi ne wanda ya inganta kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, yana Fathul Bari, yana littafin al-Imam al-Baihaqi, kuma yana Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba.
Mujallar na 21 shafin 283, yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, zaka gani a mujallar na 4 shafin 496. Wato matsala aka samu. Idan kana duba littafan aqida, zaka tarar da cewa an samu saɓani a tsakanin malaman sunna. Shin busa da za a yi a ƙaho a ƙarshen duniya guda nawa ne? Guda nawa ne? Waɗanda suka tabbatar busan da za a yi guda biyu ne, su ne mafi yawan malaman hadisi. Kaga akwai al-Imam al-Qurtubi ma a littafinsa at-Tazkira, ga Ibn Hajar da ya kawo bayaninsa a cikin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 369. Malaman hadisi mafi yawa suna rinjayar da wannan fahimta akan cewa busa biyu ne, kamar yadda ayoyin nan suka bayani ga aya ta surat Yasin da muka karanta. To amma duk da haka akwai malaman da suke ganin busan da za a yi guda uku ne. Akwai manyan malamai waɗanda suke ganin busa uku za a yi a ƙarshen duniya. Na ɗaya ana kiranta annafhatul faza'i. Sun ɗauki wannan busa na farko shine busan razana. Busan razana, wannan abin da yasa aka kira shi busan razana saboda duk mutane za su hankalinsu zai tashi. Sannan za a sake busa. Wannan busa na biyu suna kiran shi nafkhatu sa'aqi, shine busan da idan an yi mutane za su mutu. Wa nafkhatul ba'si, sannan za a sake busa na uku. Idan an yi wannan busa na uku shine mutane za su fito daga kaburbura. To kaga busa uku kenan. Busa na farko na razana, ai abin da yasa Allah ya ce razana ba mutuwa bace. Amma idan aka kira busa da cewa as-sa'iqu fasa'iqa man fi samawati, kaga wannan busa yana gwada cewar busa ne na mutuwa. Don haka ashe busan farko na tada hankali ne, busa na biyu na mutuwa ne, busa na uku na tashi ne. To akwai Ibnul Arabi daga cikin waɗanda ke da wannan fahimta, da kuma Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yana ganin busa guda uku ne za a yi. Zaka gani bayaninsa a cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 4 shafin 260. Haka nan Ibnu Kasir bayaninsa yana Albidayatu an-Nihayatu fil Fitan wal Malahim, littafin da ya rubuta na alamomin tashin kiyama, yana juz'i na farko shafin 253. Akwai al-Imam Safarini wanda yake da littafin Lawami'ul Anwar al-Bahiyya, yana mujallar na shafin 161. Me hujjar da ta sa suke cewa busa sau uku ne? Suna kafa hujja da aya ta 87 ta Suratul Namli: wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sai Allah ya ce wa kullun atawhu dakhirin. Suna karawa da wannan aya. Wannan aya ita take nuna cewar annafkhatul ula ita ce nafkhatul faza'i. Allah bai ce za a mutu ba, Allah ya ce fa fazi'a, halittun sama da ƙasa za su razana. Da sannan suna amfani da wani hadisi kuma wanda ya zo ta riwayar Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yunfakhu fi suri salasu nafakatin, za a yi busa sau uku ne a cikin ƙaho. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Don haka Ibn Hajar ya kawo dalilan a cikin Fathul Bari da kuma al-Imam al-Baihaqi. Kamar misali a Fathul Bari zaka gani a babu nafkin suri, yana mujalla na 11 shafi na 369. Ibn Hajar ya kawo dalilan duka, yake nuna cewa ba su inganta ba. Abin da ya inganta shine busa guda biyu ne. Kamar misali Ibn Hazmi, Ibn Hazmi kan ma yana cewa busan sun kai huɗu. In ka dubi littafinsa Al-Muhalla, nafkhatu imata, akwai busa na mutuwa. Yace wasaniya, na biyu fa, nafkhatu ihya'in, busa na rayarwa. Sai ya ce to na uku fa nafkhatu faza'in, busa ta razana. Sai ya ce wannan busa ta razana ita ce wanda bayan mutane an ba da ransu kenan, Allah zai sake wani busa. Sai ce busa ta huɗu nafkhatu ifaqatin min zalikal gashi, lokacin da aka yi busa na razana kowa zai razana, to za a sake wani busa wanda zai kwantar da hankalin mutane. To shine Ibn Hajar ya ce wa hadha allazi zakarahu, wannan abin da Ibn Hazm ya faɗa babu ma dalilin sa, babu ma dalilin sa wadihin min alhadis, babu hujjansa ta hadisin manzon Allah. Yace bal abin da ya tabbata Huma nafkhatani, busa guda biyu ne fakat. Busa da za a yi a ƙarshen duniya guda biyu ne. Al'ula ya mutu biha kullu man kana hayyan. Idan aka yi busa na farko, duk mai rai zai mutu. Wa yughsha ala man lam yamut mimman istasna Allah. Waɗanda Allah ya ce ba za su mutu ba, su ma za su suma. Saboda haka babu wani mai hankali a tsakanin busan farko da na biyu. Idan aka yi busa na farko, mai mutuwa zai mutu. Akwai waɗanda Allah ya sa ba za su mutu ba, amma su kansu ko da shike ba su mutu ba, yughsha alaihim, za su suma. Yughsha ala man lam yamut mimman istasna Allah. To can sai a sake busa na biyu. Idan an yi busa na biyu fa, ya ishu biha man mata, wanda ya riga ya mutu to zai tashi da rai. Wa yufiqu biha man gushiya alai, wanda dama ba mutuwa yayi ba, suma yayi, shi ma zai farfado. So kaga kenan wannan busa na biyu shine na rayarwa. To Allah maɗaukaki da ya bayyana mana wannan, sai kawo aya ta ƙarshe ya ce:
فلا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Falyawma la tuzlamu shay'un nafsun shay'a. Allah maɗaukaki ya ce falyawma la tuzlamu nafsun shay'an. A yau, kaga kenan bayan an yi busa na biyu mutane sun tashi. Sai Allah ya ce a wannan rana babu wani rai da za a cutar da shi. La tuzlamu nafsun shay'an, babu wani rai da za a cuce shi wani abu a wannan rana. Saboda haka ya nuna maka hatta kafiri, in ka cuci kafiri, wallahi sai Allah ya karɓa mar haƙƙi. Don Allah ya ce nafsun, kaga ya kawo shi da nukura. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a saka muku da wani abu ba face abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan ya nuna cewa zalunci ya ƙare. Wannan ita ce kalmar Allah a ranar hisabi, zalunci ya ƙare. Kuma duk mutumin da ya zalunci, wallahi ya sani a ranar sai Allah ya karɓa. Wannan ya zo ta ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, kamar misali aya ta 47 ta Suratul Anbiya, wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah. Me Allah ya ce? Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wani rai da za a cuce shi komai. Sai Allah ya ce wa in kana misqala habbatin min khardali, da a ce zaluncin da za ka yi bai wuce gwargwadon ƙwayar komayya ba, a taina biha wa kafa bina hasibi. Komi ƙanƙantan zalunci sai Allah ya kawo shi a filin hisabi. A Suratul Kahfi aya ta 49, wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dan adam da kansa yake cewa kai, wannan wani irin littafi ne, ya ƙididdige komi, duk abin da ka sani yana rubuce a littafi. Shine sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun tarar da duk abin da suka aikata gashi nan a halarce. Nan ma a ƙarshen ayan Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai cuci kowa ba. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 40, inna Allah la yazlimu misqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. A Suratul Luqman aya ta 16, Luqman yake ce ma ɗansa, ya bunayya innaha in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Komi kankantar aikin ɗan adam Allah zai kawo shi a ranar kiyama. Allah ya ce inna Allah latifun khabir. Saboda haka yasa duk abin da mutum ya aikata zai tarar da shi a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki ba zai ƙyale zalunci ba. Allah bai barin ɗan wuta ya shiga wuta ko ɗan aljanna ya tafi aljanna alhali akwai hakkoki a tsakaninsu. Idan kafiri ya cuci musulmi sai an saka mar, idan musulmi ya cuci kafiri sai an saka mar. Haka manzon Allah ya tabbatar mana, wanda hadisi ya inganta, zaka gan shi a Silsilatu Sahiha a mujallal na 6 shafi na 303, zaka gani a Takhariju Zilalil Janna hadisin 514, yana Sahihu Targhib hadisin 3608, yana Silsilatu Sahiha a mujallal na 7 shafin 757. Musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziya Ya rubuta littafi yake sharhi game da wannan mas'ala a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala, in ka dubi shafi na 489, game da haɗarin zalunci ga ɗan adam a ranar tashin kiyama. Saboda haka mu kiyaye zalunci, mu kiyaye zalunci kafin mutuwar mu, saboda Allah ba zai ƙyale ba sai ya yi hisabi a tsakanin bayi, babu shakka. Allah ka gafarta mana kurakurai, Allah ka kyauta ƙarshen mu. Akwai wanda ya rubuta tambaya a jiya, ya ce ita Yasin an ce zuciyar Alƙur'ani, kuma hadisin bai inganta ba, yana da rauni. To Suratul Rahman da ake kira amaryar Alƙur'ani, ko hakan ya dace? To na Suratul Rahman ɗin shi ma hadisin munkarun ne, saboda haka shi ma ƙarya ne, babu wata amarya a cikin Alƙur'ani. Za ka gani a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 350. Tambayarsa ta ƙarshe ya ce waƙoƙi da ake yi don begen manzon Allah a harshen Larabci, kuma gashi an haɗa da kiɗa, ko ya dace? Akwai littafai da aka rubuta musamman akan kiɗa da waƙa, kamar Tahrimu Alati Tarbi, in ka dubi shafin 181, abin da ya sa bege yake haramta kenan. Shi Annabi Muhammad yana da kyau a yi yabo gare shi. Ko zamanin manzon Allah akwai wasu sahabbai mawaƙa ne, sukan rera baitoci na yabo ga manzon Allah, har ta kai ga Hassan bin Sabit, manzon Allah ya ce Allah ya ɗauke jihadin Hassanu, sauran sahabbai su je jihadi da takobi, amma shi Hassanu Allah ya ce jihadinsa harshe ne. Kaga saboda Allah ya yarda a yi yabo ga manzon Allah. Saboda ka hatta a zamanin Annabi akwai waɗanda ba su da wani aiki face yabo ga Annabi Muhammad. Idan mawaƙa sun ɓata manzon Allah, su kuma sai su yi kariya ga manzon Allah. To amma matsalar da ake samu, su sahabbai sun san darajar Annabi Muhammad. Da yawa mawaƙan yanzu ba su san darajar manzon Allah ba. Abin da suka sani shine darajar aljihunsu. Ya za su yi waƙan da zai ba su kuɗi? Saboda haka idan ya san cewa zai kawo wani ganga mai zaƙi ya haɗa da shi, nan da nan jahilai su riƙa sayan waƙa, aljihunsa ya cika, to da ganga zai. Sahabbai ba su yi wannan ba. Saboda haka abin da ake dubawa shine yabon Annabi, kar a yadda kalmar ta saba ka'ida. Na biyu, kar a samu kiɗa da waƙa da rawa. Na uku, kar a samu wuce iyaka, shine kar a ɗauki manzon Allah a kai shi matsayin Allah. Wato ya zamanto an yi yabo ga manzon Allah yadda sahabbai suka yi yabo gare shi, ana samun lada. Saboda haka duk sa'ilin da ka je an haɗa yabo da kiɗa, inda hali ka nisanci wannan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك.